Shugabana, shugabana, labbaika shugaba mai tsada ubangidana, labbaika shugaba mai tsada ubangidana.
Ya Rabbu la sharika lak Allahu khaliqina sarki ubangiji rabba karɓa ayyuka na ya hayyu la yamutu ka wanzar da rayuwa na a cikin yabon ma'aikin ka kasai ta lokaci. Rabbu salatin da ka saba yi gare shi gun ainihin sa sai yarda ba kamar shi kai rana mai matsayin nan da ba irin shi sa alihi sahabu mazaje abokanin shi. Bai ki Fatima ya Ummul Husaini na Siddiqi ya uwa ke na bayo lokaci na da zaburar da ni na sai ta rayuwa na komai waya da rintsiya da rikiza na kwana. Jani mai gida mai matsayi abun riko na dan ummaji ya lida gurin iman da rana labbai ga gausu mai ƙauna gai da kai ubana Malam Husaini durin tsigun kaza na kwana. Salam alaika ya sayyadi nasilan nubuwa haske cikar muradi begin kaza na yowa ya katimun nubuwa kogin da bai kafewa kan zulkunu za ainihin haƙi abin yabawa. Dalil usul kai ɗaya aka bayo dugwani na mifta son karama ne da samu gana inda da kaya ruhi na da ba na barna maulal mawali sirrin la mai gida Madina. Sayyidul anam ka fi gaban baka suna fitilar dukan halitta hasken dare da rana ka girmi zamani nurul haƙi annabi na daren ilahu kai ne ke gun abun yabo na. Turar mutum da aljan ya tanadi gabayi misbahu sayyadi son ka kawai muke ta yayi na so na yabo amma na sani da nauyi inda ka yarda da kawai zan yi ko da nauyi. Ya munta hal mukami sutura abin sakawa ya mahiyar kubur a jihar sidimar rabawa da zaburar da ni gumbegin kanai iyawa na shaida lasuwa ka zuciya bin rikewa. Matsin dukan halitta a cikin kanin suke yi ni na ji na gani sidi abun kaɗai nake yi ga rayuwa da kunci begin kaɗai take yi ya sayi shafa'ati na so na soki nauyi. Ma'ud da huru miftahul kairi annabi na sirri na samuwa nasiru kai na baiwa kaina hasken da ke ta haska zukatu a haska raina in samu nutsuwa in yabi Fadimar Madina. Tafiya cikin kaɗa na samu tun yawan zu inda ya ba da rai da ciki zuciya ta cazu ma'ula ya ta kai ne mamudu mazu mazu a cikin dukan halitta su barkace ta wanzu. Kowa ya bar gida to fa gida yana barin shi ya si da shedu son kagaran ni fa ban barin shi komai waya da rintsi sananin da ba irin shi zan yo yabon ka ko dan ruhi ya dinga taushi. Kowa ya samu gata ba zai ki shakko ba kowa ya samu son ka ba zai rayu ba uba ba ni son ka ne ya zan yanci na ban bari ba kowa ya ce na daina yabo za mu kulla gaba. Bai kama iyal huzna abin yabo gabayi Allah ta kai yake na ji yabon kama yake yi ta wajen irin ɗabi'ar kanan ya ce baka yi ta ko ina rasulu ka zan kai ake ta yayi. Wata martaba a jawar ka zamo sabanta a sufar ka kai mutum ne a kan kake ta bauta da sufar ka kanka Allah kuma ba mai musata kai ne ka sai ta ƙauna yau har suke ta bauta. Gayatul muna a jawar sai da kai ake yi kowa ya je wa rabu da kai za ya samu sanyi kowa ga baiwa Allah ya bashi babu sauyi hannun ka ne na Allah maganar sama kana yi. Ga kaɗan adam ne a sufar ka bil bayani ka zo a awwalun majuruba a makasani ka kwashi duk ɗabi'ar Allah fil makani kai ne ka zan halifan sa gauni ka ga aini. Ko da kana ta barci kalmin ka ba ta yin shi motsin dukan halittar Allah kana ganin shi in rabu za ya ba halitta irin rabun shi kai za ya baka babayi don kana gurin shi. Allahu mu'udi kai kasimu mai rabawa ka je gare shi kun kai zance abin yabawa asalin usuli sirrin tsayawa abin rikewa sai tar da ni a filin mabiya na yau daɗewa. A maganin bala'i sirrin dare da rana babu salamu sirri na cikin wuni da kwana ya sa jini sujudar ka kawai take wakana masanin ka ba mutum ba bare ma ya zo ya auna. Cinsa ya fi ƙarfin masana su fayyace shi sai dai mutum ya ɗiba daidai da hankalin shi zancinsa sai fashi shi ɗaya ne yake sanin shi masaninsa zai fashi sai Allah da ya abin shi. Abin riko abin so sutura abin sakawa kai ɗaya ake waso wanda ba a yi wa kowa ramar dagan halitta sirri abin rikewa ilimin kana gaban lau da kalmu mai rabawa. Zan tsaya ma'aiki dan Allah karɓi wake karan abin faɗa kare na yi yasa na sarke haskar da zuciya ta mu samu namu aike shu'ara ne masoya min tawo dan wanke yara ga Bello Shata suka yo yabon kamayi sanya ni in nutse kun adar kadan ilahi dan Fadima Zakiya Mahmudu sai ta ruhi Salisu ne na Ummul Hasane na ɗauki zahi.
Alaika nazifi, sirrin Allah mai kaifi, mai takobi mai wani ƙarfi, a duk halittar Allah kafi. Ya Muhammadu sirrin girma, wanda ke son ya ga alfarma, to ya kama aba masu ma zai ji alat na zo masa shi ma. Shi ilahu ya yo kulliya, shi ya zan ainihin soyayya, wanda ke son shi ya bi hanya, ya zo ya bi ka ya samo shirya. Babatun da yake furta ka, tunda ai ba wanda ya san ka, sanin ka sai dai wanda ya yi ka. Shi ya saka kayan nashi cikin ka, shi ya girmama alƙadarinsa, ya zubinsa zubin halinsa, kana ya sanya shi cikinsa, ya ɗauko sunayensa ya basa, shi ya ɗora sani a cikinsa, ya fana'i duk a cikinsa. Ɗaya da ɗaya nawa kenan? Amsa ku ce da ni ɗaya, kar ku yi wasa, don gurin kai zai ɗau caji, dole ne mu ƙure maleji, mu zuhuri kuma mu yi kunji, mu taki mota ko ba inji. Ya muradi ainil haƙu, Mustapha Sadiqul Masaduku, mai isar da isassu haƙu, a bani soyayyar Sadiku, yana Allah bawan Allah, mai rabo daga taskar Allah, mai faɗa da faɗin jallalla, idin kaunu muradin Allah, abin nufi mai ceton kaunu, ya Rasulallah ya aminu, mai idon kallon Rahamanu, mai zai buya ga kai zalmanu. Annabawa fadawa ne, sun taho aikin sarki ne, sun faɗa mai ku zai zo ne, sun cika aiki zaɓaɓɓu ne. Wanda ke son ya san ilahu, to ya dubi cikin misbahu, zaka san ya ɗauko ruhu mai fasarar waye Allahu, ɗalibin Allah madaniyu, mukammalun da ya zamto hayyuwa, ya san na